وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اعتدلوا في السجود ولا يبسط ذراعيه كالكلب، وإذا بزق فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه، فإنما يناجي ربه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon Gaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 3 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasin mu na 272 a cikin wannan littafi, inda muka fara karatu cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa: عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اعتدلوا في السجود ولا يبسط ذراعيه كالكلب، وإذا بزق فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه، فإنه يناجي ربه. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce: i'tadilu fi sujudi, ku daidaita cikin sujjada, wala yabsut zira'aihi kal kalbi, kada ɗayan ku ya shimfiɗa zira'insa biyu kamar kare, wa idza bazaqa, idan yayi zai tofar da miyau, fala yabzaqanna bayna yadayhi, kada ya tofar a gabansa, wala an yaminihi, ko a damansa, fa innahu yunaji rabbahu, domin yana ganawa ne da ubangijinsa. A darasinmu na ƙarshe mun fara tarjamar Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu daga littafin Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Zahabi rahimahullahu ta'ala. Anas ibn Malik, kamar da aka sani, mutumin Madina ne, al-Ansari ne, kuma al-Khazraji ne, kuma yana daga cikin Banin Najjar, wato daga gidan Banu Najjar ya fito, mutumin Madina ne. Tun yana ɗan ƙanƙani mahaifiyarsa ta kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin ya riƙe masa hidima. Yana ƙaraminsa, lokacin bai wuce shekara 9 zuwa 10 ba. Kuma ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon wannan lokaci, ya halarci yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama har lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar ma'aiki, ya koma gare shi, Anas ya ci gaba da rayuwa. Anas ya samu albarkacin addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Hussein ibn Waqid ya rawaito daga Thabit ibn Aslam al-Bunani daga Anas dan Malik yake cewa: da'ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya man addu'a. Faqala, annabi ya ce: Allahumma barik, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil hayatahu, فالله أكثر مالي حتى إن كرما لي لتحمل في السنة مرتين، وولد لصلب 106. Yace annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mun addu'a, ya ce: ya Allah, ka yawaita dukiyarsa da 'ya'yansa, kuma ka tsawaita rayuwarsa. Allah ya karɓi wannan addu'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga hadiminsa Anas. Yace Allah ya yawaita mun dukiyata har ya zanto gonar dabino na sau biyu take yi a shekara, yayin da kowa take yin tashi sau ɗaya, take yin ‘ya'ya sau ɗaya, shi sau biyu yake girbi.
Sannan a tsatsona, daga tsatsona an haifi ‘ya'ya 106, wato da ‘ya'ya da jikoki. Haka nan ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin shi Anas ibn Malik, wanda Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil ya rawaito shi daga Anas dan Malik, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ga mahaifiyarsa Ummu Sulaim, tace mahaifiyar Anas, Annabi ya je gare ta, fa atathu bi tamrin wa sam, sai ta kawo masa dabino da kakidi. Fa qala, sai ya ce: "A'idu tamrakum fi wi'aikum", ce kuma da dabinanku a cikin mazubinsa, wa samnakum fi siqaikum, kuma da kakidinku a cikin mazubinsa, fa inni sa'im, saboda ina azumi. Thumma qama fi nahiyati albayt, sannan annabi ya tashi ya koma wani rukuni na cikin gidan, fa salla bina salatan ghayra maktuba, ya ja musallar da ba ta farilla ba, wato sallar nafila. Fada'a li Ummi Sulaim wa ahli baitiha, bayan annabi yayi sallah raka'a biyu tare da 'yan gidan, wato tare da Anas da mahaifiyarsa Ummu Sulaim, sai ya yi musu addu'a, ya yi ma ahalin wannan gida addu'a. Faƙalat, sai ta ce: "Ya Rasulallahi, inna li khuwaisa", ya ce: "Ya Rasulallahi, ina da wata buƙata ta wata musamman." To bayan wannan ya yi mata, ya yi wa iyalanta, ta ce to akwai kuma wata buƙatar ta ta musamman. Manzo Allah ce: "Ma hiya, mece ce buƙatar ki ya Ummu Sulaim?" Sai ta ce: "Khadimuka Anas, ga hadiminka nan Anas, fama taraka khaira akhiratin wala dunya illa da'ali bihi." Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar wani alkhairi na lahira ko na duniya ba sai da ya roƙa min Allah. Thumma qala, sannan ya ce: "Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik lahu fihi." Allah ka azarta shi dukiya da 'ya'ya kuma kai musu albarka. Allah ka azarta shi dukiya, ka azarta shi ‘ya'ya kuma kai musu albarka. Anas ya ce, fa inni lamin aktharil ansari malan, don haka na fi kowa cikin mutanen Madina dukiya. Na fi kowa dukiya cikin mutanen Madina. Wa haddathatni Aminatu ibnati, ‘yata Amina ta gaya mun, annahu dufina min sulbi ila maqdamil Hajjaj al-Basra 129. Har zuwa lokacin da Hajjaj ya zo Basra, ‘yar uwata take, ‘yata take gaya mun, waɗanda aka haifa cikin zuriyata ma suka koma ga Allah, an binne mutum 129. Wanda yake nuna cewa ya hayayyafa, tunda har aka samu ma waɗanda suka rasu cikin zuriyarsa da wannan adadin, kaga lalle an samu hayayyafa da yawa ta hanyar tsatsansa. Tayalisi ya ruwaito, yana cikin kuma sunan Tirmizi ko Jami'u Tirmizi, daga Abi Khalda yake cewa: qultu li Abi al-Aliya, na cewa Abi al-Aliya, sami'a Anas min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas yana da hadisan da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala khadamahu 10 sinin, ce mutumin da ya masa hidima shekara 10, ka tambaya ya ji wani abu a wajensa. Wada'a lahu, kuma ya masa addu'a ta alkhairi. Wa kana lahu bustanun yahmilu fi sanati alfakihata marratayn, yana da gidan gona wanda yake yin ƴaƴan marmari sau biyu a shekara. Wa kana lahu fiha rayhanun yaji'u minhu rihul misk, yana da furanni a gidan gonarsa wanda da ka doso gidan gonar zaka dinga jin ƙanshin turaren almiski yana tashi. Allah ya bashi albarka a dalilin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi masa. Ɗansa Musa ibn Anas, kamar yadda yake cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, yake cewa anna Anasan ghaza samani ghazawatin, Anas yayi yaƙe-yaƙe takwas tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Anas ibn Sirin yake cewa kana Anas ibn Malik ahsana an-nasi salatan fil hadar was safar. Anas dan Malik Yana daga cikin waɗanda suka fi kowa iya sallah, sawa'un a zaman gida ko a halin tafiya. Wato yana ɗaya daga cikin waɗanda idan za su yi sallah akan ga suna kwatanta sallah sosai, har ma yakan yi ya ce shi ya fi kowa irin kwatanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas mutum ne mai ibada ƙwarai da gaske. Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, Abdullah ibn Muhammad al-Ansari ya ruwaito daga mahaifinsa, daga Thumama, yake cewa kana Anas yusalli hatta tafattara qadamahu daman. Anas yakan tsaya yayi ta sallar nafila har kafafuwansa su dinga tsatsagewa suna jini saboda yawan tsayuwa, mimma yutilu al-qiyam radiyallahu anhu, saboda yawan doguwar tsayuwa da yake yi a sallah. Ana nufin sallar nafila, ana nufin sallar nafila, sallar qiyamul layli. Hakanan Thabit ibn Aslam al-Bunani, almajirin sa ne, yake cewa jaa qayyimu ardi Anas, wanda yake kula da gonar Anas, wanda yake kula masa da gona, yazo wa Anas, faqala atishat araduka, ce gonakinka sun rasa ruwa, wato gonakinka sun fara bushewa saboda babu ruwa. Fataradda Anas, sai Anas ya yafa mayafinsa, ya yafa mayafinsa, thumma kharaja ila albariya, sai fita bayan gari, thumma salla, ya raka'a biyu, ya salla, wada'a, ya addu'a Allah ya kawo ruwan sama. Fasarat sahabatun, nan take sai girgije ya haɗu, wa ghashiyat ardahu, girgijen kuma ya lulluɓe gonarsa, gonar Anas, wa matarat, yayi ruwan sama a gonar Anas, hatta mala'at sihrijahu, wa dhalika fi sayf, har sai da ya cika masa razabuwarsa ta ruwa da take gona, wannan ruwan sai da ya cika razabuwarsa. Yace kuma a lokacin ba lokacin abin nan, lokacin zafi ne, ba ma lokacin damana bane. Fa arsala ba'd ahlihi fa qala unzur ila aina balagat. Bayan Anas ya yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a sanan take hadari ya taso ya haɗu ya je daidai gonarsa ya masa ruwa. Sai Anas ya aika wani daga cikin iyalansa cewa ya je ya duba har zuwa ina wannan hadarin ya zubar da ruwansa. Fa idza hiya lam ta'du ardahu illa yasira, sai gashi bata wuce gonarsa ba sai dan taki kadan, dan taki kadan, iya inda addu'ar da iya abin da ya roka, wato shi da ya addu'ar shi kadai Allah ya azurta da wannan ruwan sama. Shine Zahabi yake cewa hadhihi karamatun bayyinatun thabatat bi isnadayn. Wannan karama ce a fili, karama ce karara da Allah subhanahu wataala yayi na ansar addu'ar Anas nan take, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya masa wannan tagomashi shi kadai. Hammam ibn Yahya yake cewa haddathani man sahiba Anas ibn Malik qala, yake cewa wanda yake tare da Anas dan Malik ya gaya mun cewa lamma ahrama Anas lam aqdir an ukallimahu hatta halla min shiddati ibqa'i ala ihramihi. Da yasa haraminsa zai fita umara ko haji, yasa ihrami, yace na kasa yi masa magana, ban samu damar yi masa magana ba. Saboda me? Saboda ya shagala da ambatan Allah har ya je ya dawo. Bai iya samun lokacin da zai samu Anas a zaune haka kawai, ko yana bacci ko yana hira ko yana wani abu, bai samu wannan damar ba har Anas ya gama umararsa. Ibn Aun, Abdullahi ibn Aun ya rawaito daga Musa ibn Anas, da yake ga Anas dan Malik, yake cewa anna Abubakar as-Siddiq ba'atha ila Anas li yuwajjihahu ala al-Bahrain sa'iya. Ya aika wa Anas cewa ya zo ya tura shi Bahraini a matsayin wanda zai tattaro zakka, wanda zai tattaro zakka shine sa'i. Fadakhala alaihi Umar faqala inni aradtu an ab'atha hadha ala al-Bahrain wa huwa fatan shab.
Sai Sayyidina Umar ya shiga wajen Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar yake gaya masa cewa wannan saurayin matashi shine Anas, ce ina so in tura shi Bahrain ya je ya tattaro zakka. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce ib'athu fa innahu labibun katib. Ka tura shi, yaro ne mai hankali kuma ya iya rubutu, wato yaro ne mai hankali kuma mai ilimi. Shi kansa Sayyidina Umar ya ba da shaida mai kyau cewa abin da Sayyidina Abubakar yayi niyyar zai yi abu ne mai kyau kuma ya dace kuma ya aje ƙwarya a mahallinta. Qala ya amiral mu'minin, falamma qubida fa ba'athahu, daga nan sai ya tura shi. Falamma qubida Abubakar, lokacin da Allah ya karɓi ran Abubakar, qadima Anas ala Umar, sai Anas ya dawo daga Bahrain inda aka tura shi, ya zo ya samu Sayyidina Umar lokacin ya zama khalifa. Faqala hati ma ji'ta bihi. Sayyidina Umar ya ce ka kawo abin da ka zo mana da shi, wato abin da ka tattaro na dukiyar zakka, na dukiyar sadaka, ka tattaro ka kawo mana. Sai Anas ya ce ya amiral mu'minina, albai'ata awwalan, fara maka mubaya'a a matsayin kai ne amirul mu'minina farko. Wannan shine abin da ya kamata ka nema daga wajena, ba abin da na zo da shi ba. Fa basata yadahu, ya shimfida hannunsa ya masa mubaya'a. Kaga duk wanda yana nuna maka hankalinsa da tunaninsa da basirarsa. Hammad ibn Salama ya ruwaito da isnadinsa zuwa Anas dan Malik yake cewa ista'malani Abubakar ala sadaqa. Abubakar ya ɗauke ni aikin tattara zakka, faqadimtu wa qad mata, da naje na dawo na samu Allah ya karɓi ransa ya rasu. Faqala Umar ya Anas ajitana bi dhahr, ce ka zo mana da dabbobin ya Anas, inji Sayyidina Umar kenan. Qala na'am, ya ce ji'na bihi, mun zo maka da shi. Wal malu laka. Sai Sayyidina Umar ya ce to ka riƙe dukiyar, ka je ka riƙe dukiyar, ka kawo mana dabbobin. Qultu huwa aktharu min zalika. Sai Anas ya ce wa Umar dukiyar fa tana da yawa, na zo da dukiya da yawa, na zo kuma da dabbobi. Umar ya ce ka ba mu dabbobin da ka zo da su ka riƙe dukiyar. Ya ce dukiyar tana da yawa. Sai ya ce wa in kana komai yawanta, komai yawanta, fa huwa laka, na bar maka. Cewa kana 4000 dirhami 4000 ne, wanda kuɗi ne mai yawa a wancan lokaci. Wannan duka cikin albarkar addu'ar ma'aiki ne. Nan take Umar ya ce ya bar masa ya je ya riƙe. Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito da isnadi mai kyau, isnadi hasan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cewa Anas ya zal uzunai, ya kai mai kunnuwa biyu. Wato yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasa da shi, har yake masa laƙabi, ya ce masa ya zal uzunai, ya kai mai kunnuwa biyu, kowa ma kunnuwansa biyu. Annabi yamzahu wa la yaqulu illa sidqan. Annabi yakan yi wasa, amma a wasansa baya faɗa ƙarya. Ko ya faɗa zaka samu gaskiya ce. Ce ya zal uzunai, ya kai mai kunnuwa biyu. Khalifa ibn Khayyat yake cewa Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, bayan mutuwar Yazid ibn Muawiya ya rubuta zuwa ga Anas ibn Malik, fasalla bin nas bil Basra 40 yawman. Ya rubuta masa cewa ya kula da Basra kuma ya riƙe limanci, yawa mutane sallar kwana 40. Wa qad shahida Anas fathu Tustar. Anas yana daga cikin mayaƙan da suka buɗe garin Tustar. Faqadima ala Umar bi sahibiha al-Hurmuzan. Shi aka zo da Da Hurmuzan. Hurmuzan ba Farisa ne, Tustar gari ne a ƙarƙashin daular Farisa. Da lokacin Sayyidina Umar aka ci garin da yaƙi, aka shigar da musulunci. Ga wannan garin ne aka kama Hurmuzan. Hurmuzan yana daga cikin sarakuna na daular Farisa. Lokacin da aka ci Farisa da yaƙi ya gudu. To cikin guje-gujensa aka same shi a Tustar bayan an buɗe garin da yaƙi, aka kamo shi. Aka zo da shi gaban Umar, fa aslama, ya musulunta, wa hasuna islamuhu rahimahullah, kuma musuluncin sa yayi kyau. A'mash yake cewa kataba Anas ila Abdul Malik ibn Marwan. Anas ya rubuta takarda zuwa Abdul Malik ibn Marwan, wanda shine khalifar musulmi a wancan lokaci cikin khalifofin Banu Umayya. Ya rubuta masa lamma azahu al-Hajjaj, lokacin da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yake Basra yana mulki, a lokacin ya cutar da Anas matuƙa da gaske. An sani Hajjaj yana daga cikin ma'aikatan Abdul Malik ibn Marwan, wanda kuma yayi ƙaurin suna wajen rashin tausayi da rashin gaskiya da mugunta. Ya kashe mutane da yawa ba da dalili ba, ba bisa haƙƙi ba. Ya cutar da mutane da dama. Waɗanda ya cutar akwai manyan bayan Allah, wanda har ta kai shi kansa Anas, dan lokacin yana Basra, a lokacin Hajjaj yana gwamna a Basra, ya cutar da shi. Shine ya rubuta wa wato khalifa gaba ɗaya, ya rubuta masa cewa ga abin da yake faruwa tsakaninsa da gwamnansa a Basra Al-Hajjaj, ga irin cutar da shi da yake yi. Abin da ya rubuta masa ya ce, inni khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 9 sinin. Yace na yi wa annabi hidima shekara 9. Nayi wa annabi hidima shekara 9. Wallahi law anna an-nasara adraku rajulan khadama nabiyahum la akramuhu. Ce wallahi da nasara za su riski mutumin da yayi wa annabinsu hidima, za su girmama shi. Da ba abin da ba za su nuna masa na karamci ba. Ma'ana shi yana da wannan matsayin da Allah ya bashi, amma kuma a ce wani wanda ba kowa ba, wani banzan banza, ya zo yana wulaƙanta shi. To anan ne shi Abdulmalik ibn Marwan ya rubuto wa Hajjaj cewa lalle ya je ya samu Anas ya bashi haƙuri, ya nemi gafararsa. Duk taurin kansa da girman kansa da nuna isarsa, sai da ya je ya samu Anas, dolen dole ya ba shi haƙuri, ya nemi afuwarsa. Al-Musanna Ibn Sa'id yana cewa sami'tu Anas, naji Anas, yana cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, yake cewa naji Anas yana cewa ma min lailatin illa wa ana ara fiha habibi thumma yabki. Ce babu daren da zan kwanta bacci face nayi mafarkin masoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ya fashe da kuka. Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya rasu shekara tana abin ya rasu a shekara ta 93. Wannan shine mafi ingancin abin da aka faɗa cikin maganganu daban-daban da aka ruwaito na shekarar rasuwarsa. Wannan shine mafi inganci cikin maganganun malamai, wanda shine abin da Al-Hafiz Az-Zahabi ya inganta. A lokacin da ya rasu shekararsa 103, ya rasu yana shekara 103. A cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, hadisansa a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad hadisai 2286, hadisai 2286. Saboda haka yana cikin jerin sahabban da suka fi kowa yawan hadisi. Anas yana cikin jerin sahabban da suka fi kowa yawan hadisi, kuma ba abu ne mai ban mamaki ba kasancewar yayi tsawon rai Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saboda haka iliminsa ya yaɗu, ya shiga hannun al'umma. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan ruwayar hadisi 180 daga Anas. Sannan al-Imam al-Bukhari ya kadaita da hadisai 80, Imam Muslim kuma ya kadaita da hadisai 90. Wannan a dunkule a gurguje shine Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Saboda duk sanda muka ce an Anas ibn Malik, to wannan muke nufi. Wannan hadisi na Anas ibn Malik, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabul Mawaqit, babu al-musalli yunaji rabbahu azza wa jalla, babin da yake magana akan cewa masallaci yana ganawa ne da ubangijinsa. Ya fitar da shi a can baya a cikin Kitabus Salah, babu haqqil buzaqi bil yadi, inda yayi maganar halaccin kankare wato tofi da hannu. Hakanan a cikin wannan babin ya fitar da hadisin a ƙarƙashin, a cikin wannan Kitabus Salah ya fitar da shi a ƙarƙashin babin liyabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra, mutum ya tofar da miyau ɗinsa wato a hagunsa ko a ƙarƙashin ƙafarsa ta hagu. Hakanan a cikin Kitabus Salat ya sake fitar da shi a ƙarƙashin babin idza badarahu al-buzaq falyakhudh bi tarafi thawbihi, idan kaki ya taru a bakinsa to ya kama gefen taguwarsa ya tofa a ciki. Hakanan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin wannan a Kitabul Adhan a ƙarƙashin babu la yaftarish zira'ihi fi sujudi, kada mutum ya shimfiɗa hannayensa ko zira'insa biyu lokacin da ya sujjada. Hakanan ya fitar da shi a Kitabul Amal fi Salah, babu ma yajuzu min al-busaqi wan nafkhi fi salah, babin da yake magana akan abin da ya halatta na tofar da kaki a cikin sallah. Hakanan Muslim ya fitar da shi fi Kitabus Salah a ƙarƙashin babu al-i'tidal fi sujud. Hakanan Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu sifatus sujudi. Hakanan Nasa'i ya fitar da shi a Kitabut Tatbiq, babu al-i'tidal fi sujud. Hakanan a cikin Kitabus Salah, babu ma jaa fi al-i'tidal fi sujud. Hakanan Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da wannan hadisin a cikin Jami' da Ibn Majah a Kitabus Salah, babu al-i'tidal fi sujud. Imam Ahmad ya fitar da shi a wurare daban-daban, sannan Abu Ya'la da Ibn Hibban duka sun fitar da wannan hadisi da malamai da dama. Hadisin ya yi yawo a cikin littattafan malamai masu yawa. Imam al-Bukhari a asali ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin babul musalli yunaji rabbahu, kuma a Kitabul Mawaqit. Kitabul Mawaqit wato wurin da Imam al-Bukhari yake bayanin lokutan sallah. Sai kuma ya kawo wannan babin, babu al-musalli yunaji rabbahu, cewa mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Sai ya koro wannan hadisin a ƙarshen wannan babin. To me munasabar sa da Kitabul Mawaqit? Ibn Rajab alaihi rahmatullah ya ansa wannan tambayar, me munasabar sa? Yace munasabar sa, Imam al-Bukhari ya fitar da waɗannan hadisai a wannan babin dan ya bayyana falalar sallah, kuma ya bayyana cewa masallaci yana ganawa da ubangijinsa. To idan har ya zanto masallaci yana ganawa da ubangijinsa, kuma ubangijinsa ya wajabta masa ya gana da shi a kullum sau biyar dare da rana, a lokuta biyar daban-daban, kuma ba zai gana da shi ba wannan ganawar ta farilla sai lokacin da aka yi kiran sallah, wato sai lokacin da sai idan lokacin sallar ya shigo an yi kiran sallah. Domin shi kiran sallah an shar'anta yin sa ne a farkon lokaci. Abinda ake so idan lokaci ya shiga a kira sallah. Kirawo sallah, kirawo masallaci ne zuwa ga ganawa da ubangijinsa. Da zarar mai kiran sallah ya kiran sallah, to ya kirawo kai mai sallah ne cewa lokacin ganawarka da ubangiji yayi, maza ka taho.
To kaga ashe wanda yafi kowa cikin masu ganawa da Ubangiji shine wanda ya riga kowa ansa kiran, wanda ya gaggawar amsa kiran zuwa ga ganawar da Ubangiji, wanda shi yafi falala. To kaga ashe abu ne mai falalar gaske mutum wato ya gaggauta wato yin sallah a lokacinta, ya gaggauta yin sallah a lokacinta domin ya samu gaggawar ganawa da ubangijinsa. To wannan shine munasabar kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan babin ko kuma a ƙarƙashin Kitabul Mawaqit. Kuma wannan gaggawa, Ibn Rajab ya ce ana yi mata dalili da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kirawo Annabi Musa domin ganawa da shi. Domin ganawa da shi, Annabi Musa bai yi wata wata ba, cikin gaggawa bai jira mutanensa su raka shi ba, ya wuce shi ya tafi domin ganawa da Ubangiji. Har Ubangiji yake ce masa: "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me ya gaggauto da kai kabar mutanenka ya Musa?" Qala: "Hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Ce ya Ubangiji, su ma suna nan tafi a bayana, na gaggauto ne zuwa gare ka don na sami yardarka. To shi ana son masallaci ya zanto yana saurin karɓa kiran mai kiran sallah domin ya yi gaggawa zuwa ga yin sallah a lokacinta. Wannan yana nuna maka falalar yin sallah a farkon lokacinta. Hakanan shi ma Alhafiz Ibn Hajar shi ma ya faɗi munasabar wannan tarjama da kuma wato su babin lokutan sallah da ake magana a kai da kawo waɗannan hadisai. Yake cewa: wa munasabatu hadhihi at-tarjama lima qablaha min jihati anna al-ahadith as-sabiqa, ya ce duk hadisan da suka gabata kafin wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari sun nuna yaban wanda zai yi sallah a lokacinta da sukan wanda zai bar lokacin sallah ya wuce bai yi ba. Wa munajatur rabbi jalla jalaluhu arfa'u darajatil abdi, bawa ya gana da ubangijin shi da ubangijinsa tace mafi daukakar darajar bawa. Mafi daukakar darajar bawa shine samun ganawa da ubangijinsa. Fa ashara al-musannif bi irad dhalika ila at-targhib fi al-muhafazati ala al-fara'id fi awqatiha. To shine shi Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin dan ya nuna maka, ya kwadaitar da kai cewa ka kula da tsare yin salloli a lokacinta, li tahsili hadhihi al-manzilati as-saniyya, dan ka samu wannan matsayi mai matuƙar kyau, alladhi yukhsha fawatuha ala man qassara fi zalika, matsayin da ake jin tsoron wanda ya kasa, wanda ya gaza, ya kasa kaiwa ga shi wannan matsayi. Saboda haka kaga ashe hadisin yana da alaka da lokutan sallah, saboda mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Duk wanda aka ce wani wanda ya isa yana neman sa su gana, kuma daman shi ma yana tsaka da buƙatar ganin sa, kaga babu shakka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ba zai yi nawa ba, ba zai yi sanya ba, da wurwuri sai ma ya jira. To bare kuma Ubangiji Rabbul Izzati ya ce ka zo mu gana, ya baka damar kuma ganawa da shi har biyar. Wannan shi yasa aka ce babu wani wanda yake da sarauta cikakkiya irin ta Ubangiji. Wani basarake ne mai mulki zai baka dama kullum ka gaishe sau biyar? Ba wanda zai yi wannan sai Ubangiji ya ba wa bayansa wannan damar, kullum suna iya ganawa da shi. Wannan a sallolin farilla kaɗai, banda kuma a sallolin nafilfilu wanda bawa yake da damar su a kowane lokaci in banda lokacin da aka hana nafila. Saboda haka yana da damar a kowane lokaci ya buƙaci gana da ubangijinsa, ya ƙwanƙwasa ƙofarsa, Ubangiji ya ce shigo mu gana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a sujjada. I'tadilu ay kunu mutawassitina bayna al-iftirashi wal qabdi, ku zanto tsaka-tsaki wajen shimfiɗa hannayenku da danƙe hannayenku da mammatsa hannayenku. Ibn al-Arabi a cikin littafin Sa'aridatul Ahwazi, mujalladi na 2, shafi 199, ya bayyana yaya za a daidaita a cikin sujjada, yaya mutum zai yi daidaito a cikin sujjada. Yace abin da ake nufi da daidaito a cikin sujjada, Kaunu sujudi adlan باستواء الاعتماد على الرجلين والركبتين واليدين والوجه. Ya daidaita wajen dogaransa a cikin sujjada akan kafafuwansa da gwiwoyinsa da hannayensa da fuskarsa. An san cewa waɗannan gaɓoɓi su ne ake sujjada a kansu. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. An umarce ni in yi sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai. Alal jabha, akan goshi, Annabi yayi ishara zuwa ga hancinsa, wato goshi da hanci. Goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya. Summa wal yadaini, da hannaye biyu, su ne tafukan hannaye biyu da mutum zai shimfiɗa. War rukbataini, da gwiwoyi guda biyu da mutum zai kafe su. Sannan wa atraful qadamaini, da yatsun kafafuwa guda biyu. In ka hada waɗannan su suka baka bakwai. To waɗannan gaɓoɓin duka su kama ƙasa shine sujjada. Shine kayi daidaita a sujjada. Kada ya zanto wata gabar baka dogara akan ta ba, ko ka dogara akan wata gabar fiye da yadda ka dogara akan wata. Da zamana ka daidaita dogaranka akan gabobin nan guda bakwai. Ibn al-Arabi ya ce wannan shine al-i'tidalu fi sujud. Shine yake cewa wala ya'khudhu 'udwun min al-i'tidali akthara min al-akhar. Kada wata gabar ta zanto ta ɗauki kasan daidaitan sama da ‘yar uwarta. Wa bi hadha yakunu mumtasilan, to da wannan ne bawa zai zanto yayi aiki da fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Fa idza farasha dhira'aihi farsha al-kilabi, amma idan ya shimfida zira'insa biyu a ƙasa, ya kwantar da zira'insa biyu a ƙasa kamar yadda kare yake kwanciya, kana da i'timadu alaihi ma duna alwajhi, to kaga a kansa ya ba da ƙarfin sa ba akan fuskar sa ba. Su ne za su ɗau nauyin sa ba fuskar sa ba. Fa yasqutu fardul wajhi, kaga aikin da aka dora wa fuska ba samu ba zai yi ba. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sujjada ana yin ta da fuska, sannan da tafukan hannu biyu, sannan da kafa da gwiwoyi biyu, sannan kuma da yatsun kafafuwa. Wannan ita ce fassarar da Ibn al-Arabi yayi wa gabar i'tadilu fi sujudi. Daidaita a sujjada shine daidaita wajen dogaro kan waɗannan gaɓoɓi. Kada ya zama da ka ba da ƙarfinka akan wata gaba ban da ɗayar uwarta. Duka gaɓoɓin su ɗauki kaso guda ɗaya, kaso iri ɗaya na ainihin dogaro da su wajen yin sujjada. Amma Ibnu Daqiq al-Eid a cikin littafinsa Ihkamul Ahkam, shi ya fassara i'tidalu fi sujudi tafsir ma'nawi, ba hissi ba, ba duba gabbai ba, ba wai daidaiton gabbai ake nufi ba. Yace a'a, ana nufin kayi sujjada kamar yadda shari'a ta ce kai. Kayi sujjada kamar yadda ya ce shari'a kawai ta ce kayi sujjada, shine daidaito a sujjada. Saboda ai akwai al-i'tidalu fi ruku, akwai daidaito a cikin ruku'u. Daidaito a cikin ruku'u kamar yadda ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ali da hadisin Anas, da hadisin Abu Barzah al-Aslami, da hadisin Ibn Abbas, suna cikin Musnad da Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Saghir na Tabarani, sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yayi ruku'u yakan daidaita bayansa a ruku'u. Yakan daidaita bayansa, sawwa zahrahu, hadda zaka zuba ruwa ba zai gangare ba. Da za a zuba ruwa a bayansa ba zai gangare ba. To wannan ita ce ne daidaito a ruku'u. To amma sujjada an san ba za ta yi wa a yi ta haka ba. Ita sujjada idan ka yi bayan ka kakan ɗago, gaban ka kuma ya ƙasa. Bayan ka yi doro, gaban ka kuma ya ƙasa. To kaga duk ruwan da za a zuba zubewa zai yi. To shi da Ibnu Daqiq al ce to shi i'tidal a sujjada ba irin i'tidal ne a ruku'u ba. I'tidal a ruku'u shine i'tidalin gaban gadan bayan mutum ya miƙe. Amma a sujjada abin da ake nufi da yayi i'tidali ya daidaita shine yayi sujjadar kamar yadda shari'a ta ce yayi. Shine daidaitan. Shine yake cewa la'alla al-i'tidal huna mahmulun ala amrin ma'nawi.
Wa huwa wad'u hay'ati as-sujudi mawdi'a ash-shar'i wa ala wafqi al-amri. Mutum yayi sujjada kamar yadda shari'a ta ce, kamar yadda ake masa umarni. Fa inna al-i'tidal al-khalqi alladhi talabnahu fi ar-ruku'i la yata'atta fi as-sujud. Yace saboda daidaitan gabara ta wato halitta da muka ce haka za a yi a ruku'u ba zai yi ba a sujjada. Fa innahu thamma istiwa'u adh-dhahri wal 'unuq, can ana daidaita baya, gadan baya, a daidaita wuya a wajen ruku'u kenan. Wal matlubu huna, amma a nan abin da ake buƙata irtifa'ul asafili ala al-a'ali, bayan ka zai dago, gaban ka kuma zai yi ƙasa. To kaga ashe ba irin wancan daidaitan ake nufi ba. Hatta law tasawaya, da zaka daidaita wuyanka da bayanka a cikin sujjada, fa fi butlan as-salati wajhani li ashabi Shafi'i. To malamai suna ma da magana akan cewa sallar ka ma bata yi ba. Inda mutum zai yi flat a sujjadarsa, ya haɗe bayansa, ya miƙe da abin ɗinsa da wuyansa, to ashabu Shafi'i wasu ma sun ce sallarsa bata yi ba. Shi ya ce abin da zai ƙara maka nuna wannan yake nufi shine faɗar da ya ce wala yabsut zira'ihi kalkalbi, kada ya shimfiɗa hannunsa zira'insa biyu kamar yadda kare yake lokacin da yake kwance, ya ɗora hannayensa, zira'in hannunsa a ƙasa. Ya ce to wannan tatimma ce da take nuna kamar a ce a itidalin da ake buƙata shine ka yi shi yadda shari'a ta ce, kada ka shimfiɗa hannunka kamar yadda dabba irin kare suke kwanciya, domin in kai wannan ba kai irin na shari'a ba. Ya ce to wannan ƙarin gabar ita ke fassara mana cewa wancan ba ana nufin doron bayansa ya zanto ya daidaita kamar yadda aka buƙace shi a cikin ruku'u ba. Shi kuma Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, shi kuma sai ya fassara i'tidal da cewa daidaita gadon baya ake nufi. Yace yuridu i'tidal adh-dhahri fihi, ana nufin ka daidaita gadon bayanka. Wa dhalika la yakunu ma'a iftirash adh-dhira'aini, abin da kuma zai yiwu ba idan ka shimfida zira'inka a ƙasa, kai yadda dabba take kwanciya kamar kare ko kyanwa da sauran waɗannan dabbobi yadda suke kwanciya, to ba za ka samu wannan daidaiton ba. Inda ma yakunu ma'a tajafi, sai ka ɗago hannunka ka kuma buɗe hannayenka. To haka shi ma Badruddin al-Aini haka ya fassara, shine ka ɗago hannayenka ka buɗa su, to shine zai baka daidaiton sujjada, shine zai ba da sujjada. Yayin da mutum kuma ya tafiyar da ya sa zira'in sa a ƙasa, to ya rasa daidaito a sujjadarsa. To yawanci haka malamai suka fassara i'tidal fi sujud, ba wai sun fassara shine cewa mutum yayi flat ba. Akwai waɗanda za su yi sallah za ka ga an miƙe baya yayi wani flat. To wannan ba shine abin da ake nufi. Ba shine ake nufi ba. Ana nufin ka ɗago nan sangalin hannunka, kada ka haɗa shi da jikinka, kada kuma ka kai shi ƙasa, kada kuma ka bar cikinka ya haɗe da cinyoyinka, kada ka haɗe cikinka da cinyoyinka. To suka ce wannan hai'a ita ce tafi kama da tawalu'u, tawalu'un da ya kamata bawa ya nuna a gaban ubangijinsa, amma ba hai'ar ɗora ƙafa hannaye a ƙasa ba, wannan ba hai'a ce ta tawalu'u ba. To Imamu Tirmizi yana cewa wal amalu alaihi inda ahli al-ilmi yakhtaruna al-i'tidala fi as-sujudi wa yakrahuna al-iftirasha ka iftirashi as-sab'i. Yace haka malamai suka tafi akan aiki da wannan hadisi, cewa mutum in zai yi sujjada zai daidaita a cikin sujjadarsa, ba su yadda mutum ya shimfiɗa zira'in hannunsa akan ƙasa ba kamar yadda naman daji yake yi. Wannan magana ta Tirmidhi tana nuna ijma'i, tana nuna cewa malamai sun yi ijma'i akan wannan, cewa ba daidai ba ne mutumin da zai sujjada yayi sujjada yana mai shimfiɗa zira'insa a ƙasa, ya ɗago hannayensa ya kuma nesanta wato mirfaƙinsa da abin nan hamatarsa, sannan kuma kada ya haɗe Cikinsa da cinyoyinsa. Wannan shine i'tidal fi sujud. Ibn Rajab ya ce wannan yana nuna hikayar ijma'i, kuma jumhurin malamai akan haka suke, kuma an rawaito wannan bayani daga sahabbai kamar Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Abdullahi dan Umar. Annabi ya ce wala yabsut zira'ihi kalkal, kada ya shimfida zira'insa biyu. Zira'i shine nan sangalalin hannu, daga abin nan ɗin hannunsa, a tsintsiyar hannunsa zuwa gwiwar hannunsa, shi ake cewa zira'i. To kada ya shimfiɗa su a ƙasa, wato kada ya ɗora su a ƙasa, dan irin wannan shine zaman ko kwanciyar kare ko zamansa, in yana zaune haka yake buɗe abin nan ɗinsa. Haka ne irin su zaki, irin su damusa, waɗannan dabbobin su ne suke zama haka. Amma kai mutum ana son a sallarka ka kauce wa kamanceceniya da dabba, kada ka yi abin da zai sa ka yi kama da wata dabba a cikin sallarka. Annabi ya hana wannan saboda yanayi ne na ƙasƙanci, ba yanayi ne na kamala ba. Mutum ya yi zama da yake kama da zaman da dabba take yi, to babu kamala a cikinsa, akwai ƙasƙanci a ciki. Sannan kuma abu ne da ya nesanta mutum daga tawalu'u da hai'a ta khushu'i a sallah. Kuma irin wannan abu bai dace a ce an yi shi a halarar Ubangiji ba. Kana cikin hadrati maulak, kana halarar Ubangijinka, majibincin al'amarinka, mahaliccinka, a ce kayi irin wannan zama. Al-Badruddin al-Aini ya ambaci, da shi da wasu malamai da dama sun ambaci hikima da ta hana wannan, ta sa annabi ce wala yabsut zira'aihi kalkalbi. Al-Aini yake cewa a cikin Umdatul Qari, yake cewa wal hikmatu fi dhalika annahu ashbahu bit tawadu'i, yafi kama da tawalu'u, wa ablagu fi tamkin al-jabhati wal anf min al-ard, kuma yafi sa ya zanto mutum ya tabbatar da goshinsa da hancinsa a ƙasa. Idan yayi wannan bai shimfiɗa zira'insa a ƙasa ba, to hancinsa da goshinsa ya fi kama ƙasa sosai. Wa ab'adu min hay'atil kusala, kuma yafi kama, wato yafi nesa da yayi kama da kasalallu, domin wanda zai jibe hannayensa haka to yana kama da mutumin da yake cikin kasala, wanda kuma ɗabi'a ce ba ta kirki ba. A sallar ka ga alamar cewa duk jikinka a mace yake, ga haka kayi kama da munafikai, wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. To kakka yi abin da sallar ka za ta yi kama da ta munafikai. An ga kana sallah, da an ganka a cikin wannan yanayi za a san cewa duk kamar dai kamar dole kake yi, kamar ba kana so kake sallar ba. Fa innal munbasita yushbihu al-kalb, wanda zai shimfida zira'insa a ƙasa yana kama da kare. Wa yush'iru haluhu bit-tahawun bis-salati, kuma yanayinsa yana nuna cewa bai ɗauki sallah da komai ba. Wa qillati al-i'tina'i biha wal iqbali alaiha, kuma yana nuna bai damu da sallar ba, bai mai da hankali akan ta ba. Falau tarakahu kana musi'an, falau tarakahu kana musi'an murtakiban linahyi at-tanzih wa salatuhu sahiha. Da mutun zai ƙi hakan, idan aka ce yayi ya ki daga hannayensa, ya shimfiɗa hannayen nasa, to yake cewa nan yayi laifi, amma ba a cewa sallar shi ta ɓaci. Da mutum zai yi sujjada a haka, za a ce to ya aikata laifi, ya yayi abin da bai dace a ce masallaci ya yi shi ba, amma ba za mu ce sallar shi ta ɓaci ba. Akwai hadisai da suka zo da wannan ma'ana, banda wannan hadisin da muka karanta, akwai hadisai da suka zo da wannan ma'ana. Daga ciki akwai hadisin da Abdurrazzaq ya fitar a cikin Musannaf, da Ibn Abi Shayba da Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da sun fitar da shi, da Abu Ya'la, da sanadi mai ƙarfi daga Jabir dan Abdullah. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sajada ahadukum falya'tadil wa la yaftarish dhira'aihi iftirash al-kalbi. Idza sajada ahadukum falya'tadil, idan ɗayan ku yayi sujjada ko zai sujjada to ya daidaita a sujjadarsa. Wala yaftarish dhira'aihi, kada ya shimfida zira'insa biyu a ƙasa, iftirashal kalbi, yadda kare yake shimfida zira'insa in ya kwanta. A cikin riwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hay'atul i'tidal fi sujud.
Annabi ya bayyana yadda mutum zai daidaita a cikin sujjada. Hadisin Albara ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza sajada fada' kaffayka warfa' mirfaqayka. Idza sajadta fada' kaffayka. Idan zaka yi sujjada ko kai sujjada, to ka dora tafukanka, hannayenka, sannan ka ɗage gwiwoyin hannayenka daga ƙasa. Wannan shine al-i'tidalu fi sujud din. Idza sajadta fada' kaffayka, ka sanya tafin hannunka a ƙasa. Warfa' mirfaqaika, ka ɗage gwiwoyin hannunka, kai zanto ka kai su ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yujafi bayna yadayhi fi sujudi, inda zai sujada yana nisanta tsakanin hannayensa da hamatarsa, yana nisanta tsakanin hannayensa da hamatarsa hatta yura bayadu ibtaihi, har a gano hasken wato hamatarsa. Yana budawa har a gano hasken hamatarsa, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada yujannihu fi sujudihi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujada, yujannihu, wato yana yin fukafukai da hannayensa, shine ya daga gwiwoyinsa daga ƙasa ya buɗa su, hatta yura wadahu ibtaihi, har aga hasken hammatarsa. A wata ruwaya ya ce kana idza sajada farraja yadayhi an ibtaihi. Idan yayi sujada yakan buɗe hannayensa ga barin wato hamatarsa, hatta inni la ara bayada ibtaihi, har nakan hango hasken wato hamatarsa. Hakanan Imam Muslim ya fitar daga Maimuna, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza sajada khawwa bi yadayhi hatta yura wadahu ibtayhi min wara'ihi, wa idza qa'ada ma'anna hatta ala fakhidhihi al-yusra. Tace idan Annabi yayi sujjada yakan buɗe hannayensa har a ga hasken wato hamatarsa daga bayansa. Wa idza qa'ada, idan kuma ya zauna tahiya, itma'anna, yakan nutsu, ala fakhidhihi al-yusra, akan cinyarsa ta hagu. To hadisai sun zo banda waɗannan, waɗanda insha Allah za mu karanta su a karatu na gaba. Sannan za mu yi tambihi mai muhimmanci game da buɗe hannu ɗin da ake magana. Kada mu zo sallah kamar buɗe ka ce an ce abu buɗe. Za mu yi magana akan buɗe hannun, ya yake kuma a ina ake yin sa. Yawa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.